This morning we're going to bring you yet another important topic of ilm, that is knowledge, all right, presented by Sheikh Abu Bakr. And then
to be on the preference of knowledge. It really tells us how important knowledge is in this world and also in our lifestyle. Because there are so many ways that we can see that.
Me hadisi ke ce mana shine neman ilimi dole ne, dole ne kaina da kanka da kan kowa a neme shi. Baka da wani excuse da zaka faɗi ran tashin kiyama idan Allah ya tambaye ka wani abin addini, matukan kai musulmi ne, zaka baye hujja da shi, domin Annabi ya tun faɗi maka ka zamo wanda Annabi ya ce ma.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Good morning, followers of Yarima Ali Salman Facebook channel or page. This morning we're going to bring you yet another important topic of ilm, that is knowledge, all right, presented by Sheikh Abu Bakr, and then I will be the interpreter or translator for those who don't understand Hausa language. So it's going to be in the two languages, in Hausa and English. Stay with us.
Bismillah wa salatu wa salamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran. Ga munan yau kuma kaman jiya, Prof Ali Dr. Yarima na Sarkin Zango ya yi tambaya, yau wani nasiha za mu yi da kanmu kuma za mu yi ma mutane? Nasiha shine neman ilimi, darajar neman ilimi da malami. Farko dai hadisi da aka samu abin a wurin Abu Sa'id al-Khudri, wannan hadisi a cikin littafi a jami'a, wanga hadisi sahihi ne. Akwai ruwaya wanda ya zo ba sahihi ba, wanda yake sahihi shi za mu karanta, shine mai Annabi ya ce talabul ilm faridatun ala kulli muslim. Wanga ruwaya shi ya inganta, amma wa'yansu ruwaya suna cewa talabul ilm faridatun ala kulli muslim wa muslima. Wannan da muslima mutane suka kara ba shi ciki, amma wanda ya zo da muslim shine wanda yake ingantacce sahihi. Me hadisi ke ce mana shine neman ilimi dole ne, dole ne kaina da kanka da kan kowa a neme shi. Baka da wani excuse da zaka faɗi ran tashin kiyama idan Allah ya tambaye ka wani abin addini, matukan kai musulmi ne, zaka baye hujja da shi, domin Annabi ya tun faɗi maka ka zamo wanda Annabi ya ce ma faridatun ala kulli muslim muslim. Dole ne akan musulmi, dole ne akan musulmi ya nemi ilimi. Shi ne me izan mutum ka kasance kai talibi ne, to ka ji nan, matukan ka fita neman ilimi, kowane irin ilimi ne, wa inna talibal ilm, kaga almajiri mai neman ilimi, malumma suka ce wanga neman ilimin ya shammali komi, na Ingilishi ne ko na Arabic ne ko na menene, za ka shiga cikin gafaran Allah. Yastaghfiru laka kulle shay, wai dukkan komi zai ringa neman maka gafara. Shi malamin da ke gwadawa za su ringa neman mai gafara, kai da kake neman ilimin kai ma za a ringa neman maka gafara. Kai, Annabi ya ce a cikin wata hadisi mai tsawo, ya ce hatta mala'iku na rahma za su shimfida maka kafadunsu kana takawa haka je wurin neman ilimi ka komo. Me yasa? Domin kana son ka fidda kanka a cikin jahilci. Malami kuma da shi ma ya koyo, shi ma yana Allah Allah ya gwada maka kai ma ka zamo irin shi. To da kai da shin duka za ku shiga cikin wanga a neman gafara da dukkan komi za su ringa neman muku gafara. Wanga kuma hadisi sahihi ne a cikin jami'a, wanda ya sahaha wanga hadisi shine Albani. Ka mu je nisa, mu je mu komo Shafi'i, ba wanda bai san Imamuna Shafi'i ba. Ya ce talabul ilm, ya ce neman ilimi afdalu min salatin nafila, ya ce shi ne mafi alheri da mutum ka je kai sannan nafila. Wanga maganan Shafi'i masu hankali suke tunani ciki har su gane mai Shafi'i ke nufi. Ka saura kana neman ilimi, kana muzakara, kana gogoriyo da ilimi, ya fi maka ka je kana sallan nafila. Ashe me Shafi'i ke son ya gwada muna? Al-ilm qabla al-amal, ka nemi sani sa'annan ka zo ka yi aiki. Idan muka duba a lokacin da mala'ika Jibril ya zo ma Annabi Muhammad, me ya fara ce mai a cikin garar Hira? Ya ce mai iqra, karanta, bi ma'ana ka fara karatu sa'annan ka fara ka zo ka yi aiki.
In baka yi karatun ba, ya za ka yi ka zo ka yi aiki? In baka nemi ilimin ba, ya za ka iya ka zo ka yi sallan nafilan nan da kyau? Bi ma'ana Shafi'i abin da ya faɗi munan ga wallahi gaskiya ne ga masu nisan tunani. Wanga shine a cikin Sunan Tirmizi ya zo ga Abi Umama Albahili, yardan Allah ya tabbata gare shi, ya ce, Annabi ya ce, "Inna Allaha wa mala'ikatahu," Allah da mala'ikunsa, "wa ahlas sama," da duk wani abin da ke cikin sama na bakwai, "wa aradin," da abin da ke cikin kasa na bakwai, hatta namla, ya ce har tururuwa tana cikin dakinta, suna neman ma malami da almajiri, suna neman muna gafara. Ashe ba abin da ya kai neman ilimi. Malami kana da naka daraja da ake maka, kai ma almajiri kana da naka. Ina jin barin saya da nan ga. Haza, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. I think today's topic is going to be on the preference of knowledge. It really tells us how important knowledge is in this world and also in our lifestyle. Because there are so many ways that we can see the importance of knowledge. First, let's start with, there is a saying in Chinese language that if you give someone a fish, he will just eat the fish and get finished. But when you teach him how to catch a fish, he can be able to catch the fish and fend for himself for a lifetime. So this is part of the, I mean, lifestyle and also, I mean, the earthly things. But when we get to more to the theological part of it, we can talk about the Quran and Hadith. Yeah, as we can see, one hadith of our Prophet sallallahu alaihi wasallam that talks about talab al-ilm faridatan ala kulli muslimin wa muslima. But some people also say that, I mean, this hadith tells that it is very, very important for every Muslim woman and a Muslim man to go for knowledge. Because you can see, even when our deen was being brought for the first time, the first important thing that Jibril alayhi salam told the Prophet is Iqra. That really tells us that in this religion, the most important part of the religion is knowledge first before the execution. So if you don't know, if you don't have the knowledge of Islam, you cannot execute it. So there is another hadith that really talk about the importance of knowledge to the level of saying that it is, I mean, it is important to go and study, to seek knowledge, than even to go and do the nafil, that's the sunnah prayers. So you can really tend to understand the importance of, I mean, knowledge as to the execution. So this hadith talk about the importance of seeking knowledge for every Muslim woman and a Muslim man. And also in another narration of the hadith, it also talks about talabul ilmi faridatun ala kulli Muslim. So that one, it really exercise, I mean, more weight on Muslim only. But I mean, the generalization of it is like, I mean, seeking knowledge is important on every Muslim man and a Muslim man. So that is the most part of the hadith. Talabul ilmi, yeah, that is talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. And you can even understand the importance of knowledge in it. I mean, the privileges of someone who is seeking knowledge. To this, I mean, level, there is one hadith that talk about, that when Rasulullah sallallahu alaihi wasallam talk about the privileges that someone who teaches or someone who is learning, like, I mean, the privilege of a student and a teacher. We can see that even the angels come down to lay, I mean, their wings for someone who is going to seek knowledge to pass on. And even the ant in its own hole also, I mean, pray for forgiveness for someone who is seeking knowledge. So this lady tells you the importance of seeking knowledge in our deen and even in the worldly lifestyle. Everything cannot be done without knowledge. So a stitch in time saves nine. So thank you so much. You will listen to us in the next episode.